Saboda mugun jahilcin kafiri. Amma Alƙur'ani mai girma bai shiru akan wannan ba. Cikin ƙurewar da Allah zai wa arna a lahira da kafirai a lahira, za a tashi wannan yarinya budurwa da ubanta ya kashe ta da rai saboda tunani na kafirci. Wa idhal maw'udatu su'ilat.
إذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت.
Wato idan an tashi tashin kiyama gaba ɗaya, mutanen farko da mutanen ƙarshe, sai Allah ya tashi ‘yan mata wanda ubansu kafiri ya kashe su, ya sa su a rami da ransu, ya tura ƙasa ya binne ‘ya'ya mata da ransu saboda kafircin kafirai da jahilcin jahilai. Allah ya ambata abin da zai faru ranar tashar kiyama, sai ya ce wa izal mau'udatu su'ilat. Idan wacce aka binne da rai, yarinya budurwa, an zo ranar hisabi, su'ilat, aka tambaye ta, bi ayyi zambin qutilat, da wani laifi aka kashe ta? To kun ga Allah ya nuna son da yake yi wa ‘ya'ya mata da darajawar da Allah ya wa ‘ya'ya mata da yadda Allah zai rama musu sharrin da kafirai suka musu a lahira, wanda saboda kafircin da munafincin ubanta da ya haife ta ya binne ta da rai, sai da ya ga ta mutu, sai Allah ya tara taron farko da na ƙarshe a girka mata tambaya. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ta jama'a, akwai mummunan abin da ya kai kafirci? Shi kafiri bai da wani amfani a gurin ‘yarsa ma da ya haife ta, ya ce ta man laifi. An ce me yasa ka ce ta maka laifi? Ya ce dan mace ce, shi baya son mata. To kai arne da baka son mata, uwarka namiji ce ko mace? Mace ce. To kaga baya son uwarsa. Na biyu, lokacin da Allah ya aiko annabawa manzanni don a fitar da duniya daga jahilcin kafirci da jahilcin shirka da jahilcin jahilci, sai ya aiko annabawa manzanni duka su zo su yi wa'azi, su nuna cewa ɗan adam yana da daraja, ko namiji ne shi ko mace. Principal, a yaran can akwai wanda sun ƙi yin shiru. Ya kuka ga mahimmancin wannan guri? Yana da gayar mahimmanci, yana ɗaukewa. To kafirai wai ba sa son ‘ya'ya mata a kashe su, a binne su da ransu, saboda su mata ne. To jama'a, da ɗa namiji da ‘ya mace, wa ya halitta mu?
Ana sa Allah dole ya halitta mutum ne ko zaɓin kansa ne? Allah yana yin abin da baya da amfani ne? To sai Allah ya kira mutane duka ya ba da babban darasi. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
To Allah ya baiwa ‘ya'ya maza kariya da darajawa. Allah ya baiwa ‘ya'ya mata kariya da darajawa. Allah ya nuna maza mutane ne. Allah ya nuna mata mutane ne. Allah ya nuna da namiji da mace tushenmu ɗaya ne. Sai ya kira mutane gaba ɗaya, da mazanmu da matanmu da manyanmu da ƙanananmu da masu mulkinmu da wayanda ake jagoranta da masu dukiyarmu mu mutane da wanda ma ba shi da dukiyar. Sai ba mu wata kalma, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. A cikin mutane waye ba a kira ba nan? Kowa an kira shi da ya ayyuhan nasu. An gane? Sai Allah ya nuna mu ba kayan kowa ba ne. Ittaqu rabbakum, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku Allah. Ya kira mu mu tsare dokokin Ubangijinmu Allah, wanda ba mu da mahalicci sewa sai Allah. Allah zai khalaqakum min nafsin wahida, wanda Allah shi ya halitta mu daga rai guda ɗaya. Sunan ran nan guda ɗaya Annabi Adamu alaihi salam. Annabi Adamu uban maza, Annabi Adamu uban mata, Annabi Adamu uban masu kuɗi, Annabi Adamu uban fakirai, Annabi Adamu uban fararen fata, Annabi Adamu uban baƙaƙen fata. In yi ta faɗa ko duk mutum da an san ɗan Adamu ne. To Annabi Adamu namiji ne ko mace? To shi ne ubanmu na farko a cikin mutane, shi Allah ya fara halittawa ya taki dandanin wannan duniyar. To da namiji da mace wa ya fara zuwa duniya? To da maza da mata kar mu manta, jagoranmu ubanmu na farko namiji ne. Wa khalaqa minha zawjaha, daga jikin wannan rai na Annabi Adamu sai Allah ya halitta matar wannan rai. Saboda haka ita ce Hawwa'u, matarwa Annabi Adamu, uban mutane na farko. To daga jikin Annabi Adamu Allah ya halitta uwanmu ta farko Hawwa'u. An sami aure, Annabi Adamu miji, shi namiji ne. Hawwa'u mace, ita mace ce. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sai Allah ya watsa irin albarka na haihuwar ‘ya'ya maza da yawa. Kun ga ‘ya'ya maza ga sunan da yawa, wa nisa'a da ‘ya'ya mata su ma da yawa. Duniya ta yi rako-rako ko ta cika? Ta cika da maza, ta cika da mata. Amma farko uban guda nawa ne? Ɗaya. Uwar guda nawa ce? Ɗaya. Da aka samu gidan aure sai aka samu haihuwa. Albarkar aure haihuwa. To tun da mun yi yawa a cikinmu, wani dogo ne kamar wannan, ko kuma wa ya san wada? Kun san wada? Mutum ne ɗan gajere, amma wada mutum, dogon mutum ma fa mutum, mai ƙiba mutum, ramamme fa mutum. To a cikin mutane akwai mai haƙuri, Allah ya sa muna ciki. A cikin mutane akwai mai saurin fushi, Allah ya huci zuciyarka kai mai saurin fushi. Akwai mai haƙuri, akwai mai fushi a mutane ko babu? Akwai dogo, akwai gajere a mutane ko babu? Akwai mai lafiya, akwai wanda yake ba da lafiya a mutane ko babu? To idan an taru, wani malamin wani ne, wani ɗan wani ne, wata ‘yar wani ne da wata, haka ma namijin. To hali kowa daban-daban, ilimi kowa daban-daban, abinda wani yake so daban, abinda wani yake so daban. Ku saurara, a nan ƙasar Hausa da yanzu zan ce wa yake son tuwo da miya, zan same su. Wa yake son burabusko da taushe, zan same su. Abinda ɗayan yake so shi ɗayan yake so? To kaga tunanin wannan daban, tunanin wancan daban, haƙurin wannan daban, haƙurin wancan daban, kuma gashi duk ‘ya'yan Adamu ne, kuma za mu zauna tare. To zama mu lafiya, Allah ne zai ba mu hanyar da za mu bi da mai fushin, da mai haƙurin, da dogon, da gajeren, da farin, da baƙin, da mutanen gabar da na yamma, kudu, arewa da na tsakiya. In mun bi abin da Allah ce ga yanda za ku bi ku zauna lafiya, to a nan zaman lafiya yake. Haka ne? To sai Allah ya saukar da Alƙur'anul Karim, ya ce inna hadhal qur'ana yahdi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Jama'a, mun samu abin da za mu karanta, mu fahimta, mu sa a aiki, mu zauna lafiya. Shine littafin Allah Alƙur'anul Karim, zancen Allah Alƙur'anul Karim. Allah ya gaya mana fa'idar Alƙur'ani da amfaninsa, cewa inna hadhal qur'ana, tabbas wannan Alƙur'ani In ci gaba? Wayannan sun ba da dama ci gaba? Inna hadha alqur'ana, tabbas wannan alqur'ani, yahdi, yana shiryar da talikai, lillati hiya aqwam, ga hanyar da yake ita tafiya daidai tun daga duniya har aljanna. Allah ka sa dukan mu 'yan aljanna firdaus ne da rahamarka. Wai bashirul mu'minina allazina ya'maluna salihat. Alqur'ani yana ba da labarin farin ciki ga wanda suke aiki nagari. Musulmi mumine masu aiki nagari, Allah sa da mu cikin su, mazanmu da mata, yara da manya. Albishir ɗin da Alƙur'ani yake mana, Allah ya ce anna lahum ajran kabira. Lalle musulmi mumine masu aiki nagari suna da wani lada mai girma, aljanna kenan. Allah ka ba mu. To, a nan sai Allah a wannan sura da ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha, surar gaba ɗaya sai ya kira ta Suratul Nisa, surar mata. To ga wata can ta ƙi jin shiru. Principal, ku koya musu sauraron Alƙur'ani. To sai ce wata kulla, ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi wal arhama, wanda kuke magiya da sunan Allah, yace dan Allah ka mun kaza, dan Allah ka yafe mun kaza. Da wanda yace dan Allah amin, da wanda aka ce dan Allah kai kaza, waye bai san Allah ba? Ai ba mu da wani mahalicci sai Allah, ba wanda ya raya mu sai Allah, ba mai raya mu sai Allah. Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wallahi tallahi Allah ne yake ba mu. To tsara dokokin Allah shine zaman lafiyar mu a duniya da samun kyakkyawan shiga aljanna a lahira. Allah ka mana dace. To gashi na zo nan zan wuce, wani ya ce za ni Magama, na ce ni ban gaya maka haka ba. In ka ce to ina za ka, sai ce wannan bai shafe ka ba. Ni da za ni na fito na san inda za ni. Yawa kai mai zuwa ka tare na a Magama ba ka san inda za ni ba. Ni ban ce wani za ni Magama ba, amma dai na fito kuma ina da inda za ni. In kana son ka sani, ka same ni a ofis. To kun ga sai na biyo ta nan. Principal ya gaya muku wannan makaranta tawace. Niwa Alhaji Sani ɗan Alhaji Haya Jingir, wanda nake aiki a ofishin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa, don haka makarantar Izala ce. To yanzu dan na biyo gurinku in ganku, na yi katsalanda ni da ‘ya'yana, ni da almajiraina, ni da abokaina, na zo gun da ya dace in zo, kuma na ji daɗi kun yi murnar ganina, ni ma na ƙara godewa Allah, na yi murnar ganinku.
Na ga alheri ganin ido na, na ga fa'idar karantar da Alƙur'ani ganin idona. Ku duba samarin nan kaman mala'iku. Duk mai hankali ya ga wayannan, in dai kan ƙwaƙwalwarsa na caji, to mun ga farin gani. Haka ne? To wayannan 'yan matan fa, mun ga farin gani. Ba wacce ta tashi tana rawa tana rashin kunya a nan, ko akwai? Ba wanda ya tashi a nan yana kiɗan ganga yana rawa, ko akwai? Mun ga farin me? Farin gani. To ina daɗa ce muku Allah ya muku albarka, Allah ya ɗaga darajojinku. Wannan makaranta Allah ka ƙara mana hadda Alƙur'ani mai girma da sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan gaba in zan zo, na san zan ga rubutun Muhammadiyya da yawa, hadda na Hausa, na Ajami, madadin na Turawa. Don mu hankalinmu ya fi nasu, don yawan musulmi a cikinmu ya fi nasu. Haka ne? A cikin ƙasashen Turai akwai wata ƙasa, bari in bar muku sunanta, in kun bincika za ku gane. Ta yi mulkin mallaka a nan Najeriya shekara 60, amma a babban birninsu akwai ranar da suka ware kowa da tsoho da tsohuwa da saurayi da budurwa, sun ware ranar da kowa zai fito zigidir, ba komai a jikinsa, tsirara-tsirara, suna yawo da rana, suna waiwaye-waiwaye, wai in mutum ya kalle su ya yi dariya za su kai shi gurin 'yan sanda. To kai bature mai ɗan yawo zigidir, ai tunanin kama yana nuna maka kayi ba daidai ba ne, me yasa ka tsargu? To wanda ya fito yana yawo zigidir da wannan samari cike da cika mai kyau kamar mala'iku, da wayannan mata wanda sun nuna Nana Hawwa'u ce ta haife su kamar yadda ta haife mu, za a haɗa musulmi da kafiri? Afa naj'alul muslimina kal mujrimin.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون.
Allah ai ya san abin da zai faru duniya da lahira, dan shi Allah ne da duniya, Allah ne da lahira, Allah ne alimul ghaibi wash shahadati. Ya san wa'yansu za su zo ƙarshen zamani su ce ai su ‘yan Kirislam ne, a gurinsu wai da musulmi da kafiri wai ɗaya ne. Ashe in sun zo ma asirinsu ya daɗe da tonuwa, amma wanda zai ga abin ƙarara sai wanda ya karanta Alƙur'ani. Afa naj'alil muslimina kal mujrimin, wannan ayar a ina take? Bana Allah ya saukar da ita? Bara? Shekara ta 10? Sama da shekara 1400 Allah ya saukar da wannan. Yau gashi asirin 'yan Kirislam ya tonu, Alƙur'ani ya nuna abin da suka faɗa ba daidai ba ne kuma ƙarya ce. Afa naj'alil muslimina kal mujrimin, shin ma sa musulmi masu miƙa wuya ga dokokin Allah a auna su kal mujrimina kaman kafirai masu laifi? Ba daidai ba ne. Sai Allah ya sake musu tambaya ce, malakum, masu ce da musulmi da kafiri ɗaya ne, me ya same ku? Kaifa tahkumun, ta yaya kuke yin ɗanyen hukunci, kuke wa duniya ƙarya? To wanda ya faɗi wannan da shi za a yi tashin alƙiyama.
In an tambaye shi a gaban Allah da kace da musulmi da kafiri ɗaya ne, Allah tun daga duniya ya ce, malakum kaifa tahkumun, me ya same ku, ya kuke wannan ɗanyen hukunci? Allah, mu dai muna godiya da kai mu musulmi. Mun san musulmi daban, mun san kafiri daban. Musuluncin kuma addininka ne, mu kuma mun yarda da addininka. Inna dina inda Allahi al-Islam. Shi yasa za ku ga na bana fasawa idan mun taru sai kun yi shiru na faɗa, ko mutum na so ko baya so. Ni na yarda ni musulmi ne, kufa. Ni na yarda addinin Allah sunansa al-Islam, kuma in ji Allah, inna dina
إن الدين عند الله الإسلام.
Inna dina inda Allah islam. Lalle addini inda Allah, wajen Allah, sunansa al-Islam, musulunci. Addininmu namu na musulunci, mazanmu da matanmu. Ni da musulunci na yadda. Kufa. Ni ya Allah, akan musulunci nake roƙonka ka sa in rayu ina musulmi mai imani. Kufa. Kuma Allah ya sa ku rayu kuna musulmi masu imani. Ya Allah, ka mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Ya Allah, tambayar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'iku za su yi wa wanda ya mutu a kabari, ma dinuka, me addininka? Allah, ka bani iko in ce dini al-Islam, addini na shine musulunci. To kaga da na fara nan nagawa a duniya ina ce Muslim, Muslim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Jama'a, mu saurara. Ba na zo na kiran ku zuwa ga musulunci kuma mu musulman ba ne, kuma na yarda da haka, kuma fa. Sai Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani tun kafin yau ta zo shekara sama da 1400, ya ce wa man ahsanu qawlan, wane ne ya fi kyakkyawar magana, mimman da'a ilallahi, daga wanda ya yi wa'azi ya kira mutane ilallahi, zuwa ga Allah. Bai ce mutane ya kira su zuwa aljihunsa ba, ilallahi. Bai kira mutane zuwa ga kabilanci ba, da'a ilallahi, ya kira zuwa ga wato ga Allah. Bai kira mutane zuwa ga kuɗi ba, da'a ilallahi. Duk wani mai kyakkyawar magana, ji Allah, ba wanda ya kyakkyawar magana mimman da'a ilallahi, daga wanda ya kira mutane ilallahi, zuwa ga Allah, ba da baki kawai ba. Malama ishiru, malam ishiru, ba wa mai kyakkyawar magana kamar wanda ya kira mutane ilallahi. Da ya kira su bai yi shiru ba, sai da ya faɗi matsayinsa. Shi kuma wa amila salihan, ya yi aiki na gari. Cikin aiki na gari akwai sallah, sallah aiki na gari, azumi aiki na gari, zakka aiki na gari, karatun Alƙur'ani aikin na gari, zuwa makaranta a koyi Alƙur'ani, hadisi, lissafi aiki na gari, gaskiya aiki na gari, neman abincin halal aiki na gari, zama lafiya da matan aure aiki na gari, zama lafiyar mata da mijinsu na aure aiki na gari, Rike amanar mata aiki na gari, riƙe amanar maza aiki na gari, lura da tarbiyyar 'ya'ya maza da 'ya'ya mata aiki na gari. Wa man ahsanu qawlan, wa yafi kyakkyawar magana, mimman da'a ila Allah, kamar wanda ya kira mutane zuwa ga Allah, shi kansa, wa amila salihan, yayi aiki nagari. Kun san aiki nagari a ciki ba shirka ciki. Wanda ya yi aiki nagari a cikin aikinsa ba shirka. Wanda ya shirka duk aikinsa ya rushe, don aikin mushiriki ba aiki nagari ba ne. Aikin ɗan luwaɗi ba aiki nagari ba ne. Aikin ‘yar maɗigo ba aiki nagari ba ne. Aikin ɓarawo ba aiki nagari ba ne. Aikin ɓarauniya ba aiki nagari ba ne. Mu wani aikin muke son mu yi? Aiki nagari. To wa man ahsanu qawlan, wa ya fi kyakkyawar magana, mimman da'a ila Allah, kamar wanda ya kira mutane zuwa ga Allah, shi kansa ko ita kanta, wa amila salihan, yayi aiki nagari. Da aka ga muna ta aiki nagari, tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, aka ce me sunanka? Wa qala, ya ce innani, tabbas ni, minal muslimin, ina cikin musulmi. Wannan ayar a ina take? Cikin littattafan samaniya da muka yarda da su, ayar Qur'ani ne akan gaba. Ya ce sai mun kira mutane zuwa ga Allah ba ɓoye-ɓoye. Wa ƙala innani minal muslimin, kuma ya ce tabban ni ina cikin musulmi. To jama'a, wani kuma sai ce shi ina cikin Kirista. Can bakinsa sai ce Kirishan, Kirishan. Wani sai ce shi ne dodo sarkin tsafi. Wani sai ya yawo a gari ya ce shi ne sarkin mayu. Ba wanda ba a samu, amma mu musulmi ne. Mai bautar dodo yana can, ba ruwanmu da shi. Shi ma muna kiransa ya zo ya bar dodo. In ya mutu yana addinin da ba Islam ba, zai shiga wuta kuma ba zai fita ba har abada. Allah ka mana tsari daga kafirci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'udhu billahi minal kufri wal faqri wa azabil qabri wa qina azaban nar. Allah ma akwai wannan guri? To mu ba ma san kafirci. A'udhu billahi minal kufri wal faqri wa azabil qabri wa qina azaban nar. Wannan addu'a ce ko ba addu'a ba? To mai ta wannan addu'ar. Duk wanda yake son kansa da lafiya duniya da lahira, Yahudawa ku zo mai musulunci, Kiristoci ku shigo musulunci, hanya Allah kenan. Masu bautan magiro ku shigo musulunci, hanya Allah kenan. Maza, mata, yara, manya, farare, baƙaƙe, to gashi muna kira ilallahi, ku taho musulunci. Wa qala innani minal muslimin. To su kuma mu duk abin da za mu yi to da hujja. To kafiri kuma shi ba ruwansa da hujja, sai zagi, sai ƙarya, sai hasada, sai zagin masu wa'azi, sai kashe 'ya'ya mata, sai imani da mayu a gurin arna. Allah tsare mu. To wallahi wanda ya aiki salihi daban, wanda ya mugun aiki shi ma daban. To in wani ya ce da kyakkyawan aiki da mummunan aiki ɗaya ne, jama'a, da noma da kiwo mu samu kuɗi mu samu abinci, da sata da fashi da makami ɗaya ne?
Wala tastawi alhasanatu.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
To jama'a, Allah ya ce da kyakkyawan aiki da mummunan aiki daban-daban ne, ba ɗaya ba ne. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, ba ran da za su yi daidai. Alhasanatu kyakkyawan aiki, gaskiya mai kyau ce, ƙarya mummuna ce. Ba ran da gaskiya da ƙarya za su yi daidai. Aure mai kyau ne, zina mummuna ce. Da aure da zina ba ran da za su yi daidai. Cika alkawari aiki mai kyau ne, saba alkawari mugun aiki ne. Da cika alkawari da saba alkawari ba ran da za su yi daidai, in ji Allah. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. To idan masu mugun aiki barayi, masu mugun aiki mushrikai, masu mugun aiki arna, masu mugun aiki yan kidnapping, masu mugun aiki karuwai, idan aka yi wa'azi suka ce a zage su, aiwa masu wa'azi sharri, aiwa musulmi sharri, to mu muna mai kyau, wasu suna mummuna ko? To kar mu tsaya mu ce a to tun da sun mu mai shiru su ta zagin kawai. Sai Allah ya ce idfa, ku kare, ku kare kanku, amma kar ku yi hali irin nasu. Wanda ya ce kaza kaza kazar kazarka, to mu idan za mu kare sai mu ce aikin ka haram ne, dawo ga Allah. In yayi ƙarya sai mu ce ƙarya ba kyau, zo ka yi gaskiya. Mun kare billati hiya ahsan, da ɗabi'an nan mai kyau, tauhidi mai kyau, sallah mai kyau, wa'azi mai kyau, haƙuri mai kyau. To da shi za mu dake su. Jama'a, yanzu ɗan rawar maulidi in ya sha wiwi ya yi ihu ya yi, ku saurare ni, ya yi mai kyau? Ya yi mai kyau? To samarin nan da suka zauna suka yi karatun Alƙur'ani, suka yi kyakkyawar shiga, su kuma sun yi mai kyau. To wallahi idan aka ɗauki hoton waɗannan a nutse ga kunan suna karatun Alƙur'ani a nutse, kai kana ganin kamar baka mai da martani ba. Mutane masu kallo a duniya sai ce haba, kaga mutanen Allah, dubu adansu, dubu rawaninsu, dubu nutsuwarsu, su ba sa son a yabe mu. To amma aikin bin musulunci ya sa dole sun yabe mu. Haka ne, mun mayar da martani, mun kare kanmu da abin da yake mafi kyau. Sun yi sayya'a, mun kare kanmu da hasana. To idan kai haka ka zama da karatu ka kare kanka, da neman halal muke kare kanmu, da haƙuri muke kare kanmu daga sharrin masu ashar, daga sharrin ɓarayi, daga sharrin masu zage-zage. To Allah ya ba ɗan adam ji, ya ba mu gani, ya ba mu tunani. Idan suka yi ashar, suka yi ashar, suka yi sata, suka yi sata, suka sha giya, suka faɗi, To mai hankali sai ce, kai, ni gurin gaskiyan nan nan za ni. Ko ba za a iya samun wannan ba? To jama'a, ni ganau ne, ni jiyau ne, ni aikatau ne. A saurara, kun saurara? Satin can da ya wuce da na yi wa'azi wajen ɗaurin aure na ce, Muslim, Muslim.
Allahu Akbar.
Kyakkyawar kalma ko? To sai kafirai suka yi ta zagi. Wanda suka bugu da giya suka yi ta zagi. Ina ji kuma. Kun ji inda na yi zagi ni? To amma na daina Muslim, Muslim ɗin ne? Ba zan daina ba. Na ɗauki mai kyau ɗin, na yi kariya da shi. To albishirinmu. Wallahi wanda suka zazzage ni satin can ko, wanda suka dawo suka daina zagin suka ce yanzu mu muna tare da kai, dubbai ne. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun.
بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Fa idan, in dai ka bi wannan tsarin na musulunci, ga ci gaba da wa'azi, ga ci gaba da kiran musulunci, ga ci gaba da kiran mutane zuwa ga sallah, ga ci gaba da kiran mutane zuwa ga azumi da zakka da aikin haji, ga ci gaba zuwa ga maza da mata mu zama masu kunya, mu zama masu tsafta, mu zama masu karatu. To allazi bainaka wa bainahu adawatu, wancan da ya bugu da giya, da wancan arne da yake gurnani a gunki, da wancan da yake zagin Allah yake ce Allah uku cikin ɗaya ne, sai masu rabon ciki sai Allah ya kawo musu tunani. Gashi a wancan lokacin tsakaninmu da su adawatu, gaba, ƙiyayya. Da suka saurari abin a nutse sai suka yi ta tuba suna musulunta. Sai ka ga mai zaginka a wancan sati ya dawo mai kare ka a wannan makon. Kai ka ce ka annahu waliyun hamim, kaman dama masoyinka ne wanda yake jin ƙuna in an zage ka. Wannan ta faru ko bata faru ba? Mun ji daɗin hakan ko ba mu ji daɗi ba? To wanda dai ya ta zage-zage lokacin da bai gane ba, yanzu Allah ya ba shi ganewa. To Allah ya saka muku da alheri. Mu kuma da muka tsaya akan gaskiya, Allah ka ƙara mana albarka da alheri. Rabbana la tuzigh qulubana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Rabbana, ya Ubangijinmu, ya Allah, muna roƙonka, muna tawali'u ya Allah, muna ladabi, muna addu'a. Rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, Allah kar ka karkatar da zuciyoyinmu. Allah kar ka bar mu mai kiristanci. Allah kar ka bar mu mu yi tsafi. Allah kar ka bar mu mu yi yahudanci. Allah kar ka bar mu mu yi sata. Allah kar ka bar mu da mazanmu da matanmu, kar ka bar mu mu yi zina. La tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Allah kar ka karkatar da zuciyoyinmu bayan ka shiryar da mu zuwa ga musulunci. Wa hab lana min ladunka rahama. Allah kai baiwa ta taho min ladunka, daga gare ka, kai muke roƙo ka ba mu abin da muke so ka kawo mana, rahma, jin kai. Allah ka ji kanmu, Allah ka rahamshe mu, Allah ka sa dukan mu 'yan aljanna ta firdausi ce da rahamarka. Yabanya Allah ya fishe ku fari. Matasa, Allah ya muku albarka. Maluma da kuka karantar da 'ya'yanmu maza da 'ya'yanmu mata, Allah ya muku albarka. Wannan makaranta Allah ya ɗaukaka ta. Wannan babban birni namu na Jos Plateau, birnin sunna, Allah ka ciyar da mu gaba. Allah ka ƙara ɗaga darajar Kano da Kaduna, ka ƙara ɗaga darajar Abuja da Sokoto.
Da dukkan birane na musulunci a wannan ƙasa da ƙasashen waje. Ubangiji, ka ƙara fahimtar da mu mahimmancin musulunci. Allah, ka sa mu samu kyakkyawan sakamako na duniya da na lahira. Wannan abu da daɗi yake, waye baya son wannan? Babu. To ya za a yi mu samu? Allah ce wa ma yulqaha.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Wannan alheri na duniya da na lahira sakamakon musulunci, wa ma yulqaha, ba wanda zai same shi ya riske shi, illa alladhina sabaru, sai wanda ya haƙuri. Allahumma ij'alna min as-sabirina, Allahumma ij'al ahlana min as-sabirati. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba wanda ya zai riski wannan sai wanda yake ma'abucin rabo mai girma. Allah, ka sa da mu a cikin samun rabo mai girma. Allah, ka sa mu taya junan mu barka barka a gidan aljannar firdausu da rahamarka. Allah, ka sa musulunci ya rinjayi duniya gaba ɗaya. Muslim, Muslim. Muhammadu ala alihi wasallam.